To zuwa ne in maida wa ɗan Ramatin Akuya ɗan Ballan Bunsuru amsa. Ai Ɗan Bilki Kwamanda, in ana neman ɗan Bellan Bunsuru, ɗan Ramatin Akuya aka same ka, an gode wa Allah. To zuwa ne in maida wa ɗan Ramatin Akuya ɗan Ballan Bunsuru amsa. Ai Ɗan Bilki Kwamanda, in ana neman ɗan Bellan Bunsuru, ɗan Ramatin Akuya aka same ka, an gode wa Allah. Ka yi rikodin ka taɓa mutuncin mai gidanmu lokacin zaɓe ne, ba na son ɗaga magana, muka ƙyale ka. Na ce tun da rashin arziki sana'a ka ce, gadon gidanku ne, tarbiyyar gidanku ce, abin da ita Bilkin ta koya maka kenan. To shi yasa na ce za ka kuma tara, za ka yi wata ran. To shi ne ka ji ba a ce uffan ba, ka sake ɗauko wannan rikodin ɗin da kai na rashin ɗa'a, na rashin arziki, kalar tarbiyyar da Bilki ta koya maka, ka kuma ɗoro shi. To bari na gaya maka, yau zan baka amsa wannan rikodin ɗin, Ɗan Bilki Kwamanda, tunda ba ka da kunya, ba ka da ta ido, ba ɗan sutura ba ne kai, baka gaji arziki ba, ɗan tashi ga tsiya wanda kake goya tsiya da tsiya tsiya irin ta tarbiyyar gidanku kake yawo da ita. To mu 'yan son barka ne a wajen iyayenmu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kai ne masifa, mu ne sadaka maganinka. Ka san duk bala'in masifa in sadaka ta taho gudu take. Shi arziki da alkhairi wargaza tsiya suke. To kana ganin mu kake rugujewa, Ɗan Bilki Kwamanda. To saboda haka kana neman masu sansanyen magana a jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba sa'an ka ba ne, ba abokin yin ka ba ne. Kai almajirin gidansa, wallahi tallahi ya fi ƙarfin ka. Almajirin gida na Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Ramadanan gwamna, sallama alheri a gidan goya, wadda mai girma Hajiya Naja'atu Abba K Yusuf take sa masa albarka, ɗan gadon sarauta, ɗan usuli, ɗan dangi, wanda zai iya sarkin Kano a Kano, wanda igaji sarautar Gaya, igaji sarautar Zazzau, uwarsa yan walin Zazzau ce. Ka zo ka kalli wannan saboda baiwa da Allah ya ajiye musu, wanda ko a cikin gidan aljanna Allah sai ya yi da masu kwalliya da nutsatsun mutane da masu kwantarwa da jama'a hankali, masu son bayin Allah, saboda shi ba ɗan hayaniya ba ne irin mai gidanka ɗan gadagi, ɗan wiwi. Shi yasa ka ɗauko kalar baiwa da Allah ya masa ka ce za ka yi cin mutunci da ita. To bari in gaya maka, na yi zagayen kuturin ka nawa a jihar Kano da arewacin Najeriya, ina neman inda ake da sansanyen murya ko kuma inda ka ce ana maganan mata, sai na samo a Kumurya, a Kumurya, a gidan su Bulki, a gidan su Bulki, a ƙwaryar ɗakin Bulki. Ashe baban Bulki ne mai wannan muryar maganan mata. Abu ba mu sani baban ta ƙurya ne yake wannan magana ba. To ita ma Bulkin da ne sallama da ita ta fito, ashe mata maza ce, sai na ji ta da muryar maza. Ashe Ɗan Bilki Kwamanda, ita Bulkin mata maza ce, sai na ji ta da muryar maza, tana muryar maza. To saboda haka kaga inda ka samo rashin tarbiyya, kaga inda ka samo rashin da'a, kuma ga inda aka samo muryar mata, har da mata masu maganan maza duk mun samu a Kumurya. To shi yasa kaga, shi yasa duk abin da mutum zai yi ya tabbatar ya dubi gabas, ya dubi yamma, ya dubi kudu, ya dubi arewa, baki ya san abin da zai faɗa. Ɗan Bilki bai san abin da za a ga ko ya ce duk bahallatsar da yake yi ai saboda shi bai taɓa barin baya ba, bai taɓa haihuwa a duniya ba. Sai na ce no wonder shi yasa yake abin da ya ga dama. Mu yanzu da muka bar baya, ko da kuɗi ka haɗa mu ba za mu yi kasafi ba, Allah ba zai ƙyale mu ba. Amma kai da baka taba haihuwa ba, baka san kalan yadda ake yin ta dan Bilki, dole a baka kwangilar rashin arziki, ka zo kuma kai ne masifa, mu ne sadaka maganin ka. To a da ya taba iya zauna yana wa mutane kasafi, ai 'ya'yan jama'a yake wa kasafin, 'ya'yan mutane yake wa kasafi. To da ya taba haihuwa ba zai wa al'umma annabi kasafi ba. Saboda haka Ɗan Bilki, ka ci gaba da abin da kake. Mu duk abin da ya sa aka ga sai mun duba, mun tsefe, mun taje, mun tsaftace, mun tace muke abu, saboda mun bar baya mai albarka, mun bar bayan da za ta gama da duniya lafiya, mun ba bayan da Allah zai musu sutura duniya da lahira zuwa cikin kabari. Kai kwa ka kalle ka, ka kalli kamarka, wanda SA ne kai na hanya asibitin Bela, abin da ka dace kenan. Kuma ka daina shan magungunan da kake sha. Na rantse da Allah, ka daina shan magungunan da kake yi, albaras ta fito ta tsalle ta nuna ka. Saboda haka ina mai tabbatar maka, idan ka shirya mun shirya. Kuma ina gaya maka, Ɗan Bilki Kwamanda, ɗan Liti Kumurya, idan ka isa ka ci gaba da zagin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi mun dinga lugwada da kai, mu ne maka matsan mun kuli kuli, muna tace manguna a jikinka, mu zuba mu da kai.
In kuma ka isa ka ji haushi, ka nuna mana gurbin gidan na ƙurya inda aka haife.